Za a bar kaza da wasu abubuwa ba, ba za ku shiga cikin harkokin cinikayya ku ce kaza ba kyau ba, ba za ku shiga cikin harkokin kaza ku ce kaza ba kyau ba, kowa ya je abin da yake ga dama. Inda za ku yi sallar ku shike da su buƙatar su ta biya. To wannan ko ba shine kadai musulunci ba. Ita sallah wata aba ce wadda take tabbatar da musuluncin mai musulunci, kuma take ƙara shiryar da mai yin mai kenan mai yin musulunci. Amma ba ita ce kadai da'a ba. Allah sai ya kore watan zatansu da kuma tunaninsu akan cewar sallah ita ce kadai ibada. Sallah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba shine kadai yin da'a ma Allah subhanahu wataala ba, ku kalli gabar kuna sallah, ku kalli yamma kuna yin sallah. Ba shi ne kadai ba, an yi wannan ba an kare kenan ba. Akwai ayyukan da'a da yawa. Allah kuma sai yake ambata mana su ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa menene imani. Manzon Allah sai karanta masa wannan aya. Wata rana shi ba ya ɗauki lokaci cikin mutane sai wani zo ke tambayan sa ya gaya masa menene imani. Sai ya karanta masa wannan ayar. Sai ce ba ina tambayan ka ne akan albirru ba, ina tambayar ka ne a kayan imani. Yace wannan tambayar da kai hakan nan na ji an yi ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya karanta wannan ayar, kuma wannan jayayyar da kai shi ma wancan haka yayi wannan jayayyar gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sake karanta masa wannan ayar. Wato abin da za mu cikin wannan ayar, duk abin da yake cikin ta yin sa imani ne. Wato yin sa yana kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shi suka Imam Bukhari da ke iya da fiqhu, duk lokacin da za ga ya ɗauko ayan Alqur'ani ya saka ta a guri, ko kuma ya ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka shi a guri, iya so ne ka faɗin waɗansu fiqhu nasa da kuma waɗansu abubuwa da suke magana a kayan wani abu da ke so ya magana a kayansa. To haka da magana zai a kayan al'amuran da suka shafi imani. Wato sai ya ɗauko wannan ayar domin akwai abubuwa da yawa a cikinta wanda suka shafi imani. Sai ce ba shine imani ba ku fuskanci gabar ko yamma don ku yi sallah, walakin albirra man amana billahi. Sai faɗa magana shine albirru shine yin da'a ma Allah. Manzo Allah ya fassara wannan albirru. Me albirru? Shine ya magana kayan gaskiya, yin gaskiya ya hadi ila me kenan? Ila albirr. Wa inal birra yahdi ila aljanna. Wata idan kana so ka ji me albirru, shine hanya take kai mutum zuwa ga aljanna. Wata shine kan fasara ta albirru. To saboda haka shi albirru bai aikin zuwa aljanna shine aikin imani. Idan aikin imani bai samu ba, ai babu hanya ta zuwa kuma aljanna. Hanyar zuwa aljanna shine imani. Saboda haka sai ya ce to walakin albirru shine fara man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Mun yi magana akan abin da ya shafi imani da Allah da kuma abubuwan da suka shafi imani. Mun faɗi imani da Allah da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da aka karantar da mu ayoyin imani, mun faɗa ba sai mai tawayin nan ba. Sai ke ce man amana billahi wal yawmil akhir. Wato sai ƙara nabi bayan imani da Allah sai sake cewa da imani da mai kenan? Yawmul akhir, wato ran tashin alkiyama. Shi Qur'ani kusan ma gabaki ɗaya kan wayannan abubuwa yake ta magana kayan su. Wato su idan sun samu wayannan imani da Allah ran tashin alkiyama, to shikenan an samu cikakkiyar tsira a gidan duniya, an samu cikakken kusanci zuwa ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin idan ka yadda akwai Allah, to zaka yadda kuma akwai hisabi. Idan ka yadda akwai ran tashin alkiyama, ka san kuma cewa duk abin da kai a nan gidan duniya, mai kyau ne ko mara kyau ne, za a wuna maka wannan aikin da shi, za a yi maka hisabi, a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka da karan kanka, sannan kai kanka hisabi. Man hitada fa inna ma yahtadi li nafsi, wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wa la taziru waziratu wizra ukra. Wato mutum babu wani abu da zai yi ya zamanto a gidan duniya bai samu amfanin sa gidan lahira ba, wato ko rashin amfanin sa. Ma'ana idan aikin alkhairi kai, zaka samu wannan aikin alkhairi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wato samu kwatankwacin wannan sau nawa kenan? Sau 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Duk abin da ka zo kuma na rana, abin da ba mai kyau ba, za ka samu kwatankwacin irin wannan aikin ne kadai. Wannan shine adalci na Allah subhanahu wataala. Idan kai aiki na alkhairi, zai ninka maka shi ninki zuwa 10 har illa masha Allah. Amma idan kai aiki na sharri, aiki na sabo, za a baka lada alhaki ne guda ɗaya. Wannan shine ai idan kuma kai istighfari, kai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai a goge maka wannan cikin, sai zaman to babu shi, aikin ka lada iya nan. Wannan shine ɗaya daga cikin rahama ta Allah subhanahu wataala. To sanin akwai Allah subhanahu wataala, iya nan rayayye ne, iya kuma kallon abin da kake, sanin duk abin da kake ana rubutawa kamar yadda ya ambata, ba abin da zaka faɗa illa ladaihi raqibun atid. Watan akwai mai rubutu a hannun dama, akwai mai rubutu a hannun hagu. Babu abin da zaka yi Allah bai sani ba, babu gunda zaka je ka buya ma Allah subhanahu wataala. To sanin wannan da imani da wannan shi zai saka kai masa da'a, Shi zai sa ka yi masa biyayya, shi zai sa ka so shi a cikin zuciyarka, shi zai sa ka umarci iyalanka da ƴan uwanka domin su bauta mushi Allah subhanahu wataala. Sanin cewa kuma tashin alkiyama watan wani rana ne wanda babu wani rana da ta kai wannan rana. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Wata rana ce wanda illa abin da ke cikin ta na rashin jin daɗi watan ya fi abin da za ka ke cikin rayuwa ta duniya sama da shekara 1000. Wata a ranar ne za a yi hisabi, na wuta ya tafi wuta, na gida aljanna tafi aljanna, watan gwargwadon aikinka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu abin da ɗan adam zai samu a wannan sai aikin da ya zo da shi, sai aikin da ya yi. Saboda haka babu wani abu da zai buya ma Allah subhanahu wataala a lokacin ne.